Bash yan Bash mai fashin baki gashi ya yi sukuni akan kujerarsa ta tattaunawa da kuma fashin baki, don haka za mu dora akan batutuwan da muke taɓo muku daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum gida da kuma ƙetare. Masu sauraro, ga ku ga Bash. Bash, maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a karo na biyu a cikin wannan mako na shirin Mu Tattauna. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin yadda kuke ƙaunar wannan shiri, kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba mu damar yin magana, saboda yin magana da tunanin maganar sai Allah ya baka yi.
To masu sauraro, za mu shiga ƙetare mu ji wainar da ake toyawa, sai kuma mu dawo gida mu dire. A ƙetaren, wasu suna ganin cewar rashin samun daidaito babu ba shi tsakanin
Rasha ne?
Rasha ta Putin da kuma Ukraine ta Zelensky da Amurka Trump da ta shige gaba domin tabbatar da cewa an sami sasanci a teburin sulhu da ta ce tilas sai ɓangarorin guda biyu sun zauna domin a samar da maslaha.
Ukraine ta Zelensky. Haka.
Baya-bayan nan an ga dukkanin ɓangarorin biyu, in quote, ita Ukraine da kuma ita Rasha, sun gaza mutunta dokokin, ba dokoki ba, tayin da ya kamata a ce junansu sun yi.
No.
A ce junansu sun yi kuma sun karɓa ya su ya su.
Wanda daga ƙarshe zai samar da maslahar da ake buƙata.
Yawwa, mu tafi baya kaɗan a cikin makon da ya gabata. Makon da ya gabata, ka san an yi wani zama a Turkiyya wanda Erdogan ya kamata ya jagoranta. Ya je tun Laraba a tattaunawa da ya kamata a yi ta ranar Juma'a don ya dakon zuwan Putin ko da ran Alhamis ne a waye gari Juma'a kuma akan teburin sasanci. To kuma har Alhamis dai tawaga ake ta gani ta manya-manyan jami'ai na gwamnatin Rasha, wanda ko a cikinsu babu, akwai wata tawaga da ake kira 'yan gaba dai ta shugaban ƙasa.
Advance party kenan.
Ba ga advance party ba.
Advance party, ƙwarai da gaske.
Nan Zelensky ya ɗan shiga shakku na cewar kamar an zo da wata daban.
jinin jiki, ƙwarai da gaske,
Sai ce to shi ai bai ga dalilin da zai sa i zauna sulhu da wakilan Putin ba. Alhali shi ya zo da kansa.
Ba sako ba.
Ba sako ba. Mu fara ta nan kafin abin da yake faruwa yanzu. Wannan rashin zuwan Vladimir Putin wannan tattaunawa me take nufi?
To abin da take nufi, duk mutumin da ya kalli yadda aka faru takaddama tsakanin Rasha da Ukraine, dama irin gudun da ake kada tsuntsu ya jawo kan shi ruwa, don tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Saboda shi dama duk abin da ake kallo, abin da ake gujewa Zelensky da mutanen Ukraine kenan. Saboda in aka kalli sassalar rigimar, ai da Rasha da Ukraine ba a ji abin da suke ciki ba, ko da ta ciki na ciki ne, ba bari matsalar ta fito fili karar kowa ya ganta ba. Kin san matsaloli kala biyu ne: akwai matsaloli na baɗini, akwai matsaloli na zahiri, wanda sai sun bayyana ne mai magana zai iya yanke hukunci a kai. Matsaloli na baɗini, tunda ba su bayyana ba, to suna cikin zuciyar wanda yake shine kawai zai iya bada bahasi. Don haka duba matsalar Ukraine da Rasha, matsala ce wanda Zelensky ya ballo kansa ruwa, kuma dama irin wannan abin da yake faruwa shi muke gujewa.
Ta tsiyar nasara.
Ta tsiyar nasara sai za shi gida. Kuma duk wanda ya san ɗabi'ar Putin
An ba yan nasara ba. So nake in ce faɗa ba faɗa da malam ba.
Eh, ƙwarai da gaske, ko kuma ba faɗa ma da tsohuwa ba da ake cabin benin take gudu. To idan kika duba za ki ga lokacin da aka fara wannan batu, tun ranar da aka ce dai wannan yaƙin, na ce to lalle Zelensky ya ballo kansa ruwa, ya tsokano gidan rana.
Ya kwanto kura.
Ya kwanto kura.
Me yasa Putin ya ƙi zuwa?
Wato abin da ya sa Putin ya ƙi zuwa, ai shi Zelensky yadda yake kallon abun ba haka Putin yake kallon abun ba. Saboda shi Zelensky abin da yake kallo, Putin ya ƙi zuwa ne domin kada shi Zelensky ya kalli abin cewa abu ne mai sauƙin gaske.
Kada a yi kunnen doki.
Kada a yi kunnen Eh, a yi wanwan haushin kare.
A yi wanwan haushin kare.
So yake ya bashi ruwa yadda zai tura shi ya kai bango, in ya kwaci kansa da ƙyar, to gaba ma wani abu da ya kama da batun maganar abin da ya jawo rigimar da ke tsakanin su ba zai sake tasowa ba. Kin san karo da mai ƙarfi abin nan ne da ake so a nuna maka cewa ai dutsen gale ba sa'an yaro ba ne ba. Shi Putin yana so ya nuna masa cewa fa shi yana faɗa da mai ƙarfi ne, kuma yana so ya nuna masa cewa ba wai Ukraine ba, iyayen gidan Zelensky tun daga lokacin Biden waɗanda suka yi masa ingiza mai kan turuwa, Putin yana nuna cewa su ne kaɗai wanda suka isa ya ido da ido ya kara da su. Yake kallon cewa babu yadda za a yi a matsayinka na ɗan ƙaramin alhaki, bayan ka san ta kowace irin sigar awo na gwajin ƙarfi Rasha ba su a Ukraine ba ce ba.
Shi yana ganin kenan kamar Zelensky ɗin sabon shiga ne a harkar.
Bai ma isa ba.
Bai to.
Eh, sabon shiga ne, ai yana kallon sa a
Bai waye a harkar ba, to kuma dan me za a haɗa sau da shi?
Eh, ai abin da Putin ɗin yake kallo, ai yana so ya nuna Zelensky cewa bai ma isa ba.
Ta yaya za a zauna tebur ɗaya?
Ido da ido, eyeball to eyeball. Yana kallon sa. Kuma wanda da ya san tarihin Putin tun yana ƙarami da ai abin da Putin ɗin yake kallo, ai yana so ya nuna Zelensky cewa bai ma isa ba.
Ta yaya za a zauna tebur ɗaya?
Ido da ido, eyeball to eyeball. Yana kallon sa. Kuma wanda da ya san tarihin Putin tun yana ƙarami, dama mutum ne mai wuyar gaba.